Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Yau ma kamar kullum muna tare da wata bakuwar 'yan jarida, kuma ta shigo wannan majalisa ta 'yan jarida domin ba da gudunmawarta. Don haka bari in yi mata marhabin lale, barka da shigowa wannan majalisa, Madina Dauda Nadabo.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da masu kallonmu da masu sauraronmu.
Alhamdulillah. To, kamar yadda kuka ji, ita ne za mu fara tattaunawa da ita kafin mu kira wanda yake kan wayan tarho, wanda shi ma zai ba da gudunmuwarsa ta wayan tarho. Don haka bari mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in. Kowa ya san irin babban matsalar da ke faruwa a ƙasar nan dangane da ko ya faru ko ma ke faruwa a ƙasar nan dangane da ambaliyar ruwa. Ko a 'yan tsakanin nan mun ga irin yadda wasu madatsun ruwa suka ɓarke da ko kuma suke niyyar masu fashe, sun cika sun batse. Bayan wannan shine babban matsala na Maiduguri, shine ake ganin shine babban matsala, shi fi kowanne muni. Amma duk da haka dai an sami fashewan wasu madatsun ruwan a sassan ƙasar nan, kuma an sami ambaliyar ruwa a wasu sassan ƙasar nan wanda ya ja asarar rayukan al'umma, musamman ma rayukan jama'a, maza da mata, tsofi da yara sun shiga wani hali na koka na kayi wanda suka rayu kenan. Wasu kuma sun yi asarar gonakinsu ne, wasu sun riga gidajensu ma suka rushe, wasu ma yanzu ko da ruwan ya janye, musamman misali a Maiduguri, ba za su iya koma gidajensu ba, duk sai an yi wani aiki na musamman domin ƙasa ta jiƙa, bulog ya jiƙa, ana iya komawa da su ciki kuma cikin ya rubza da su, wanda ya kuma sai an yi ba a yi ba kenan. Garin gyaran gira an cire ido, Allah ya kyauta. Yanzu bari in fara da ita Hajiya Madina Dauda Nadabo, wanda nake so ta ɗanyi tsokaci dangane da wannan bala'i. Wannan bala'i ne da ya shafi al'ummar ƙasar nan, kuma mun daɗe a wannan majalisa muna tattaunawa, amma na sai ya zuwa yanzu Hajiya Madina Dauda Nadabo ba za ta rasa na cewa ba, don na ga alama cikinta da magana.
Abdullahi, gaskiya ni wannan ambaliya ina ga tun da ake ma ambaliya ba a taɓa wanda ya muni na bana ba.
irin wannan
Kuma magana ta gaskiya, zan ce mu ne ba ma ji, ko kuma a'a mu ne ba mu yadda da irin bayanan da masanan harkokin yanayi da na gine-gine na yanayin dai waɗanda suke bayanin cewa abu kaza zai faru nan da wata kaza ko sati kaza, za a yi ruwan sama mai ƙarfi, mai tsawa ko mara tsawa, ko za a yi wannan abu kaza.
harkokin da na gine-gine cewa wannan
To laifinmu ne da ba ma ɗaukan bayanansu da hujja mai ƙarfi, mu amince da shi, mu ɗauki matakai kafin lokaci ya yi.
Na rigakafi kenan.
Na rigakafi, ko kuma menene inda
Kila kuma hukumomin da abin ya shafa ba sa faɗakar da jama'a.
To aje hukumomin da abin ya shafa daidai gwargwado suna faɗakarwa, tunda za su ba da saƙonni a talabijin, za su ba da a gidajen rediyoyi, za su ba da a dandalin sada zumunta, duk wanda ike iya karatu duka suna faɗa cewa yanzu shekaran jiya irin ruwan da aka yi kamar da bakin ƙwarya a nan cikin Abuja nan, ai ba su gama faɗi cewa za a yi kwana 3 ana ruwa masu ƙarfi da tsawa ba.
Haka.
Sai ko ga tsawar, kuma ruwa suka sauko sosai sosan gaske.
Haka ne.
Kai ka ce mun koma watan Eh, tunda lokacin ne ruwa.
Agusta ne?
Eh to, ga Satumban tana gab da karewa.
tana gab da wucewa, Manyan ruwan ba.
Ba a daina manyan ruwa ba. To an ja kunnuwa. An ce shekaru da dama da suka wuce ma an yi magana akan wannan madatsar ruwa ta Alo ɗin nan, wacce ita ce dama kullum ko ta ɗan ɓangale a gefe, ruwa ya kwarara ya je mamaye wurare da gidajen mutane, ko kuma a'a su ma ɗin suna fuskantar ruwan sama ne mai ƙarfi ne da ita madatsar ruwa ba ta iya riƙewa. So da yawa hotuna da aka turo wadda muka gani a bana, akwai inda ya ɓangalen, kuma an ce an shekaru wajen 5 ne ana fama da haka. To in haka ne, kaga dai ya nuna cewa ba ma ji.
Mu ne ba mu ji ko hukumomi?
A'a, da mu da hukumomin.
To
idan hukuma bata ji ba, yaushe yaushe aka fita daga zanga-zangar Yunwa da talauci. Zanga-zangar ma da aka yi wa lakabi da zanga-zangar tunkuɗa gwamnati, saboda Allah, yaushe aka fita daga zanga-zanga? Me zai hana mu 'yan ƙasa mu haɗa kai a yawancin waɗannan abubuwa, mu dunkula, mu haɗa manya, mu ce ku je wuri kaza, ku je ku yi magana fa. An samu labari madatsar ruwa ta Alo ta ɓangale a gefe. Damina na gabatowa.
Komi na iya faruwa.
To amma duk ba a yi wannan ba. To yanzu tsakani da Allah, idan muka zargi gwamnati da laifi, ai gwamnati ma na iya zargan mu da laifi, cewa tun da muka san an yi haka din, in ma su sun kwanta sun manta, me zai hana mu mu tada, tun da abin ya tashi ma ya fi shafan irinmu da muke da gidaje a irin su Shehuri North, su Budum, yi mana, su Abaganaram, su Lamsala, su ga sunan dai a Borno.
Haka ne. A bakin ruwa? Duk ku ne.
Duk mu ne.
Kuma ku ne ruwan ya ciwo yanzu.
Kaga To saboda Allah ka duba fa, tsakani da Allah fa. To ai da ya kamata muna da manya, muna da masu faɗa a ji, saboda Allah.
Kuna da wakilai kuma.
Muna kuma da wakilai. Kai kaka ma tsokalo min batun wakilan nan, wallahi abin yana min ciwo na gaske.
Tun daga ƙaramar hukuma akwai wakilai, jiha akwai wakilai, tarayya akwai jiha wakilai.
Ka bari. Kansiloli, shugabannin ƙananan hukumomi, saboda Allah suna tare.
Suna tare da kuma Hajiya, in kin lura wannan ambaliyar ruwan, kamar yadda kace, ba shekaru 5 ma, shekaru da dama ma ana ta yi.
Ana
Yanzu mu baki misali na Kamaru, Laddo ne ko Lafdo, To ko shekara sai an samu ɓanna.
Lagdo, Lagdo.
Duk jihohin Adamawa, Taraba, Benue, Kogi, har zuwa irin Taraba da Bayelsa, duk abin yana shafan su.
To yanzu ka duba madatsar ruwa ta Lagdo ta Kamaru, duk lokacin da za su buɗe ko dan ruwa ya yi yawa, su ma suna gudun kada ya yi abin nan ɗinsu, sai su ce to za su fa buɗe su rage.
Suna sanarwa. Kuma rage wannan mu zai shafa a nan ƙasan.
To in ya kwarara ina zai zo? Kana tsakanin abin nan bandire da
To yanzu da za a jawo hankalinki Hajiya, a ce a matsayinki na 'yar jarida mai farautar labarai, ki ba da wata shawara wanda ke ganin ya kamata a yi ginin turan zane, gini yana soma turan zane.
ayya, wannan abu yana ƙona min rai.
Wato a tunda an riga an samu waɗannan kurakurai shekaru da dama da suka wuce, sai bana abin ya ƙazance. To da za a tambaye ki, shin wani mataki ne ya kamata hukumomi su ɗauka da kuma jama'a, domin sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe?
Yanzu na gama ɗora wa jama'a laifi cewa ai an yi shekaru da wannan abu, an yi shekaru da sanin cewa ɓangaren wannan madatsar ruwa ta Alo ɗin nan ta ɓangale a gefe. An yi shekaru fa, shekaru wajen 5 ana ta faɗan wannan abu, ana ta faɗa.
Ana yi, ana ta magana.
To
Kuma ruwan ma yana shigowa, amma a 'yan shekarun baya ba mai irin wannan ba.
idan gwamnatin wannan ƙasar da yake an ce ai a jikin me ake cewa ne?
Ma gefen wani
Boundary da ake cewa boundary, kan iyaka tsakanin Borno da Chadi da kuma Lagdo da Kamaru, inda Lagdo take.
kan iyaka tsakanin Madawa, Chadi da sai to.
To in akan iyaka ne wannan alon, to kamata ya yi gwamnatin jihar Borno su yi hoɓɓasa su je su samu gwamnatin ƙasar da ta gina Alo, madatsar ruwan Alo, a haɗa kai tun da wuri a wato hanci, ko a faɗaɗa ko a gyara wurin da ya ɓalle.
A faɗaɗa alo ɗin ku. Yawwa.
To duba ka gani Abdullahi, da bai ɓallan ba, madatsar ruwa ba ta ɓalle ba ma ana ambaliya idan ruwa suka yi yawa.
Yawwa.
To kuma sai ta ɓalle.
To kaga kenan za a ɗauki matakin da ya fi maganan gyaran ɓallewa.
Na gode. Saboda haka kaga ƙari aka samu na ɓallewar.
Haka.
To me zai hana a gyara? In ake gyara kuma wajen gyaran ai ƙoƙari mana a san yadda za a faɗaɗa ɗin, saboda ya daina ambaliyar da zai cinye rayukan mutane mai bila adadin, saboda Allah.
Haka. Haka.
Wajen mutane kusan 2,000 da wani abu, ga mutane nawa nawa da suka rasa gidajensu. Yanzu ka gama bayani a jawabinka na buɗe wannan shiri cewa ruwa an yadda sun ɗan ja, amma akwai gidajen da suka sha ruwan nan.
Yawwa.
Yawanci kuma ginin ƙasa suna nan har yau akwai ginin ƙasa a Borno.
To, to, wani siminti ma bai tsira bare na ƙasa.
Na gode. To in gini ya sha ruwa,
Ya ƙoshi sai ya kumbura, in rana ta buga eh,
na gode, madalla. To ruwa yanzu in ya ja, ƙoƙarin shi na tsukewa sai ya ma rushe.
eh, ƙwarai kuwa.
Ka gani, ya sake jiwa mutanen da suka koma.
An sha, an yi ba a yi ba kenan.
An yi ba a yi ba.
To me ya kamata a yi?
To magana kenan, shawarar da ya kamata a yi shine a je a haɗa kai, shugabannin nan su haɗa kai fa, su ɗau matakai Na kariya. Saboda magana ta Eh mana.
Rigakafi kenan ya kamata.
To idan yanzu ba a ma san lokacin da damina bana za ta ƙare ba. In nan gaba damina ta sake kewayowa a shekara mai zuwa, aka ce ba a gyara inda madatsar ruwan Alo ta ɓangale ba.
Kina ganin za a yarda a kai wannan matsayin ba a gyara ba?
Yo, aka yi shekaru ba a gyara ba.
A wai kila lokacin ba a yi wannan ba mu kuru ba ne, yanzu kam mun ga uwar bari.
Ok, to sai da aka kullum ne fa sai da aka rasa rayuka masu yawa, yanzu shine ya dame ku?
Eh, saboda irin shugabancin da muke.
Abin da nake cewa kenan, mu kanmu din ba ma ji. Idan za mu zargi shugabanni, mu fara zargan kanmu, don wallahi Laifinmu shine mu kanmu ba ma tsawatawa.
To me laifin mu?
Kai ka faɗa fa yanzu ka ce akwai wakilai a dukkan ɓangarori.
Eh, akwai.
Akwai majalisar jiha tana nan, akwai majalisar tarayya tana nan, akwai ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi suna nan. Kai ko da masu riƙon ƙwarya ne, ai suke shugabanci a wurin. Akwai kansiloli. In shugaban ƙaramar hukuma bai aikin da ya dace ba, kansiloli ya kamata su haɗa kai su tsige wannan shugaban ƙaramar hukuma.
Za su iya?
Me zai hana?
Saboda babu kishi.
Yanzu to ma an ƙara musu ƙarfi ma to yanzu. Eh, da wannan doka da kotun koli ta bayar cewa a riƙa ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, ai nan da wata ɗaya majalisa yanzu suna nan za su aiki akan wannan doka da kotun koli ta aiwatar. Kuma gwamnati ta kafa kwamiti na tabbatar da cewa an yi wa'annan ayyukan yadda ya kamata. Sai an gyara dokar ƙasa, an saƙala cewa ga abin da ya dace a yi. Eh, to in ka duba dokar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu, doka ta 10, cewa ba ƙananan hukumomi kuɗaɗe na cin gashin kansu, gwamnonin sun yadda, oke, to an ce a baku kuɗin ku, to za a baku. Sai an tashi basin.
Sai a kawo wani kawul da baɗi.
Eh, kauli da ba'adin shine sai a ce to kai ai kila an naɗa ka ne shugaban ƙaramar hukuma na riƙon ƙwarya, gwamna ne kuma ya zaɓo ka ya naɗa ka, saboda haka dole ka ɗauki umarni daga wajen gwamna. To sai aka wayi gari An yi ba a yi ba.
An yi ba a yi ba kenan?
Gwamnoni sai su ce to ku kwaso kuɗin a Ghana must go ku kawo shi gidan gwamnati. Abinda kawai za a yi shine sai a ɗan ɗiban muku na biyan albashi da 'yan ayyukan kwalbati kwalbati da sauran ɗan abin da ba za a rasa ba, ɗan ƙaramin abu dai, jama'a su taru a ƙaramar hukuma ta murna cewa ai an zo an ɗan yi aiki. Ko to mafi yawan kuɗin sai ku ɗebo ku kawo gidan gwamnati, sai abin da gwamna yi da kuɗi.
To.
Mun samu wannan labari an yi wayannan ayyukan a lokacin da shugaban ƙasa ya rattaba hannu a doka ta 10 nan. Abinda muka ji aka yi ta yi kenan a ƙananan hukumomi. To yanzu gagarumar doka ce, kotun koli, kotun Allah ya isa, ta ba da umarni a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Ba wani gwamna da ya isa kuma yanzu ya wannan abu.
To, kafin mu maki wata tambaya ta gaba akan wannan magana da yake faɗi tsakanin majalisun ƙananan hukumi da kanto ko kuma zababbun ƙananan hukumi da gwamnoni.
Eh, to.
Bari mu dan ansa wani kira daga Usman Yahaya wanda yake kan layi yanzu. Usman, kana jin mu? Kana jin mu sosai?
Salamu alaikum, na jin.
Wa alaikum salam. Gashi dai zuwa yanzu an sami nasara wajen tara kuɗaɗe na gudunmuwa daga ko'ina cikin ƙasar nan waɗanda ake kaiwa inda abin ya fi tsanani, musamman ma jihar Borno.
Borno.
Ko da ke mun ji wasu a wasu jihohin su ma sun bada gudunmuwa, kamar yadda muka ji samu labari Bafarawa ya bada irin wannan gudunmuwa na biliyan, wato miliyan 1,000 a jihar Sokoto. Haka kuma muna jin akwai wasu waɗanda suka taimaka da dama a wasu sassan na ƙasar nan. Amma wanda ya fi jan hankali shine barnan da ambaliyar ruwa ya yi a jihar Borno, musamman ma a babban birnin jihar, wato Maiduguri. Kuma a nan muna tare da diyar wannan jiha a cikin wannan zaure, a cikin wannan majalisa na 'yan jarida. Kai a naka ya ka dubi wannan al'amari, musamman ma wajen ganin ana samun gudunmuwa daga sassa daban-daban? Wani irin shawara da za a tambaye ka ya kamata a tabbatar waɗanda abin ya shafe su sun samu wannan kuɗaɗe?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Gaskiya mutane sun tausaya, sun taimaka akan wajen wannan Masifa da ta faɗa a jihar Borno. Kuma duk wanda ya ga wannan abin da ya faru ya san cewa asarar da aka yi a cikin jihar Borno ta kaya da rayuka da kuma dukiya da dama, wato ta fi ƙarfin duk wani taimako da aka yi a cikin wannan lokaci. Wato abu ne wanda yake dole ne sai har gwamnatin tarayya ta yi babban hoɓɓasa wajen taimakawa, domin wanda ya rasa gidansa, wanda ya rasa abin da zai ci, wanda ya rasa abubuwa da dama, muhalli da dama ya salwanta, ayyukan harkokin kasuwanci da dama na mutane ya salwanta, kayan abinci da dama sun lalace, gonaki sun wanki. So abu asarar da aka yi ta fi ƙarfi a kimanta ta a yanzu, saboda yanzu ne kawai ake duba game da menene ya faru. To magana ta biyu shine an samu kuɗi wanda kowa ya san kuɗin nan dai wajen biliyan 15 aka ce ko kusan haka. Kuma shi
Ana ma ci gaba da samun ƙari.
Eh, ana samu, ana ci, kuma insha Allah muna fatan a ci gaba da taimakawa, dan na san ko da dama da za su gaba da taimakawa. Kuma na san gwamnatin tarayya kuma za ta ƙara wani babban taimako domin ta ƙara kawo sauƙi ga wannan abin da ya faru. Dan garin ne ga baki ɗaya ba ruwa ya shafi. Domin dam ɗin da ya taso da kuma inda Maiduguri tana zaune ne akan gurin da yake kamar tebur flat. Da ya to ya kwaranye ko ina ne, ya kwashe duk abin da gari ya zama a cikin ruwa na kwanaki. Kaga wannan Allah kaɗai ya san irin asarar da aka yi. To ni abin da nake gani inda abin ya burge ni, shi gwamnan ya kafa kwamiti. Kwamiti ɗin nan ya haɗa da su mutanen gwamnatinsa, ya haɗa da mutanen da na abubuwan da abin ya shafa irin su NEMA, irin su masu abin nan ɗin lafiya, ya ɗauko EFCC, ICPC, ya saka a ciki, ya ce su je su duba su ga me ya kamata a yi, ina ya kamata a taimaka da wannan kuɗin da aka samu. Kuma ƙarin bayani shine abin da aka samu lakadan wajen biliyan 4 ne da wani abu. Sauran kamar alkawari ne za a kawo, mun san kuma duk wanda suka yi alkawarin masu cikawa ne. Amma abin da ke kasa yanzu biliyan 4 da wajen dubu ɗari shida.
An samu ƙari, ya ba da ci gaba da aka samu, an samu biliyan 7 da ɗoriya.
7.
Ok, ƙari kenan daga yadda na sani.
Eh, dama ka san wasu alkawari suka yi, ba wai sun kawo kuɗin ne.
Shine nake faɗi, ai shine ce yawancin waɗannan alkawarin da aka yi mun san masu cikawa ne wanda suka yi. Lakadan kuma wanda suka aje kaga shine ya fara fara da farko, kuma kaga yanzu an kasa samun biliyan 3 kenan bayan magana da muka yi da bayan sanin da na yi a baya.
Haka ne.
To ni ina ganin shi gwamnan Borno ya yi wani abu wanda ya kamata saura su fara su ci gaba. Dama shi mai yin ne ya ɗauko abin da bature ke cewa transparently, wato ya yi komai a bayyane, kowa ya ga abin da aka samu ga kuma abin da aka yi, ba kuma shi ya zauna ya ce ga yadda zan yi ba, ya kafa kwamiti su zauna su tsara su ga me ya kamata a yi da wannan kuɗaɗe da aka kawo na taimako. Amma abin da nake so jama'a su gane shine asarar da aka yi a Borno da kuma sauran guraren da irin wannan abin yake shafa ya fi ƙarfin irin wannan ma kuɗaɗen da muke magana a kai. Domin yau in zaka gina gidaje 1,000 nawa zaka kashe? In za ka zo ka kawo, ka ga yadda aka kawo kayan abinci, ka ga asibitin nan na Borno wanda aka gina da biliyoyin nairori, wanda akwai mashin mashin wanda yake yawa ruwa ya shiga, wanda kuma canja wannan zai ɗaruruwan miliyoyin kuɗi ne tukuna za a yi kama a canja wayannan kayan aiki.
Shi ma ruwa ya shafe shi. Shi ma ruwa ya shiga. Haka ne.
To ni dai fatan da nake ciki ba nake yi shine ita gwamnatin tarayya ta ce ta ba da taimako wanda zai iso, kuma an ba da kayan abinci wanda kuma ƙararramin ga yadda gwamna ke raba mutane kayan abincin nan, tun da ma can shi mai yi ne, in an bayar yana kawo a raba. To mun shaida mun gani an tara ana kuma ƙoƙarin raba talakawa don kowa ya samu. Amma duk wanda abin ya shafa irin masu maybe suna sai da abinci, ruwa ya zo ya share ya lalata musu abinci, kaga wannan dole sai dai a ce ga taimakon da aka ba ku, je ku ƙara taimaka kan ku da kasuwancin da kuke, ba za a taɓa an ce ba bari a kwashe daidai. To abin da za a biyo baya wanda yake ita gwamnati ya kamata ta sa kai ta tabbatar an yi shine abin da ya jawo barkewar wannan ruwa.
Haka.
Kuma Borno guri ne wanda dama ana cikin masifu kala-kala, ana ƙoƙarin tada ko maɗa ne wannan ko masifa ta biyo baya. So kaga shekarun da wannan bawan Allah yana ƙoƙarin gyaggyara abubuwa, Allah cikin ikonsa ya kawo wannan algaba'i ya faɗa cikin gari. To gwamnatin tarayya ya kamata su duba dan da hakkinsu ne kula da waɗannan dam-dam da aka yi, su tabbatar cewa duk sauran inda aka yi wannan dam ɗin, tunda ita ta karɓa ta riƙe, su tabbatar cewa an yi aikin nan an gyara, an tabbatar cewa irin wannan na Borno ba zai faru a wasu gurare ba.
Ka gani?
Haka.
Nan su nan da abin ya faru, a gyara wannan dam ɗin, a tabbatar gaba wannan abin bai faru ba, domin duk dam da kaga an yi shi ne don wani Da zai wa mutanen gurin. To idan an bar shi a lalace kuma kaga ba amfani kenan.
Haka ne. Haka.
To ni ina ganin abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta yi, a sake dubawa. Wasu sai an ƙara gina musu gidaje, wasu sai an ƙara taimaka musu, makarantu sai an ƙara gina su, wasu sai an ƙara asibiti, sai an ƙara gyara, sai abubuwa da dama da gwamnati ta shiga ciki. Fatan kada Allah ya kawo irin wannan masifa a ko'ina. Sannan kuma mu kare wa Allah godiya da Borno Allah ya ba su irin wannan gwamna wanda ke da zuciya da kuma kishin mutanensa. Abin da aka bayar bai a jima ba ya fito ya ce kaza muka samu, ga kuma kwamiti wanda su ne za su kawo ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To kaga wannan ya nuna cewa da alamun za a yi adalci akan wannan taimakon da aka samu, da kuma kira ga sauran 'yan Najeriya, duk mai hali mai abin da zai iya bayarwa ya daure ya bayar. Irin wannan masifa ta faru, Allah kaɗai ya san halin da waɗannan jama'a ke ciki. Da fatan Allah ya sa sauran jama'a su taimaka, da fatan Allah ya sa gwamnatin tarayya ta ƙara taimakawa, da fatan sauran jihohi da ke cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya su taimaka.
Haka ne.
An ce idan ka ga wani abu ya samu dan uwanka to ka taimaka, don gudun kai ma gobe ta zo maka ka samu masu taimaka maka. Da fatan Allah ya sa wannan masifa ta zamanto ta ƙarshe ce za ta fara cikin jihar Borno, da kuma yadda za mu ci gaba da gyaran abubuwan mu dan kada irin wannan ta same mu nan gaba.
Haka ne. Amin. Amin, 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 amin. To Malam Usman Yahaya, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Masha Allah. Na gode.
Yawwa. To Hajiya, kin dai ji abin da Usman Yahaya, ko za ki ɗan yi sharhi akan abin da ya bayar?
Ƙwarai kaga, to ai kaga ya shi ma ya amince da abin da na faɗi ai da na ce ya kamata shugabanni su haɗa kai da waɗanda suka fara gina madatsar ruwar da kuma waɗanda ke amfana.
Eh.
Duka fannonin biyu ai suna amfana da madatsar ruwar.
Haka ne.
Don kawai yanzu ibtila'i ya zo ya faɗa, to ya kamata su haɗa kai su nemi hanyar magance wannan, domin gaskiya fi sabilillahi rayuka da aka rasa yanzu ai yayi yawa malam.
Haka ne.
Fi sabilillahi yayi yawa.
Haka.
Akwai unguwanni da yawa a birnin da an yi ruwan masu yawa amma ya fara ya fi ƙarfi.
Kuma cikin dare ne abin kinsu ya fara ƙarfe 1.
To akwai unguwanni da yawa a birnin da Allah ya taimake su suna ɗan hawa sama sama haka da ɗan tudu tudu da ruwan bai shafe su sosai ba, amma dai ai nauyin ruwan saman ya shafi ko'ina.
Sama sama, eh. Tudu kenan za mu ce. Eh. Kai ba. Eh. Eh. Ko ina haka ne.
Ka gani? To ambaliyar ce gaskiya tafi yawa. Ka dubi gidan Shehun Borno saboda Allah da ma'aikinsa.
Haka ne. Dubi gidan yari, correctional center, gidan prisoner.
To saboda Allah ai duk unguwan ne, duk daga Shehuri North ɗin ka gangara akwai babban titi da zai kai ka har zuwa hanyar Bama.
Eh. Shi ne ma wasu eh. Haka.
To duk wayannan unguwannin na wurin gaba ɗaya fa.
An ce ma masu manyan laifi sun yi amfani da wannan dama sun dafa ƙeya. Ko gaskiya ne labarin?
Eh to ana nan dai za an fara kamo wasu ai cikin su gaskiya.
To, to.
Gaskiya ne cewa wasu sun gudu wajen 200 ma ko fiye da haka.
Eh, haka ce.
To amma an ce an kama kaman guda 7 yanzu.
A ciki.
To sannan a hankali in Allah ya taimaka to za a iya kamo su duka.
Haka.
In wasu ba su tsallaka sun haura sun tafi ba.
Haura ba.
To abin da muke fata kenan yanzu gaskiya.
To, to me za ki ce game da taimakon nan da ta kin ji Malam Usman Yahaya ya taɓo ma.
Batun ambaliyar ruwan nan. Eh, ya yi bayani.
In an tambaye ki ke ya kike gani, wani shawara za ki ba kwamitin nan ma dai tukuna?
Eh to kwamitin nan. To da farko zan ce gwamna ya yi ƙoƙari na haɗa kowa da kowa a kwamitin nan.
To.
Kuma ina ganin har da 'yan jaridu.
Har da 'yan jaridu a ciki? To.
Ina ganin ya magance yawan ƙorafe-ƙorafe da ake yi ne akan a'a abu kaza ya faru wuri kaza ba a ɗau mataki ba, ko kaza ya faru ba a ɗau mataki ba.
Eh.
To ya sa kowa da kowa yanzu kaga zargin ma da ake yi duk zai koma ƙasa.
To.
Tunda dukkan waɗanda ke cikin kwamiti kusan na mutum 30 da wani abu. Kwamitin na da girma kuma ya ƙunshi kowa.
To, ka kuwa. To, alhamdulillah.
Ka gani? Saboda haka ya kamata dai kada su ce don suna matsayin kwamiti duk abin da suka yi gaskiya ne. Su yi ƙoƙari su haɗa kai da 'yan jihar Borno gaba ɗaya ko daga wani fanni suke. A nemi shawarwarin mutane. Akwai ƙwararru waɗanda suka san waɗannan abubuwan.
Ayyuka.
Eh, a neme su. A ji daga wurinsu, a tambaye su menene suke ganin ya dace a yi bayan fa ƙoƙarin tabbatar da an gyara wannan madatsar ruwar.
Haka.
Shekara da shekaru abu guda.
Da ma sauran mu da Kaman na Lagdo ɗin nan da ke magana, shi ma kowace shekara ana samun wannan.
Muna sakai Ta Kamaru. Sai an ce ai za a buɗe.
Eh, sai har ana bada sanarwa
Kuma aka tashi buɗe, duk waɗanda ke kewaye da Kamaru fa yana shafan su.
To su mutane da suke gidaje akan bakin ruwa kuma duk shekara abin sai ya shafe Yanzu na ji na an bani labarin a wannan abin, saboda wannan na Maidugurin yayi ɓaci, yayi muni.
Su To kaga dai, kaga inda kuma nake cewa.
Aka ce to kaga yan wanda suke garin Lakwaja, su aka bada misali da su. Duk shekara ana rigima da su.
masu gina
In sun tashi ma za su dawo, in sun tashi ma za su dawo. To kullum mutum rayuwarsa da na iyalinsa a ce kuma ba sa son su je inda tudun mun tsira.
To kaga bambancin, ni ban yadda a kwatanta da na Lakwaja ba gaskiya, saboda ai kaga na Lakwaja suna kusa da teku ne, kuma hanyar neman cin abincinsu Eh, hanyar neman cin abincinsu a nan ne.
Dalili? Niger. River Benue. Ko kuma mahaɗa inda ma River Benue
Da Niger suka haɗa.
Eh.
Ehe, to kaga hanyar neman cin abinci ne a wurin.
Na kamun kifi.
Na kamun kifi da abubuwa da yawa duk da za a samu daga ruwa kuma abin nan.
To shine sun zama yan ruwa kenan.
A yau ko ba su zama ba dai sun fi ni da kai, dan suka shiga ruwan nan fita za su yi abin su. Ni kan aka jefa ni kan sai dai yadda Allah ya yi.
Sai ka ce
Eh, a yadda ka san ka biya, wallahi haka nake.
Allahu akbar.
Ana iya jefa ni yanzu nan tsundum na tafi kenan.
Allah ya kyauta, ba za a jefa ki ba.
To amma ka gani, magana ta gaskiya, su na Lakwaja a ni abin da Eh, sun saba.
Sun riga sun saba?
Kuma ni abin da zan yi kira akan nasu shine, ban ce kada gwamnati ta yi aiki ba, ta yi, su ma a yi musu gyaran wuri yadda zai ba su sauƙi. To tunda ai akwai inda ruwan ba su bi ba ko?
Haka.
To sai a ɗan musu gyaran wuri a wajen, masu shiga ruwa su yi su ɗebo, su kamo kifi, su je su yi abinsu. In sun yi sun gama, sai su dawo inda aka keɓe musu na zama. Ka gane? To ba na son a basu su zo kusa kusa da
Ba bakin tekun, Ko rafin.
bakin tekun. Eh, to teku wani lokaci yana fushi fa.
Eh, ƙwarai kuwa. Yana tumbatsa.
Yawa, ya tumbatsa ɗin nan sai Na gode.
Yana toroko.
In ya tumbatsa ɗin nan sai ya ɗebo mutane kawai suna zaune ba shiri, kawai sai da ajin ruwa wa ya zo ya ɗebo mutane.
Kamar yadda dai a Maiduguri cikin ƙarfe 1 na dare wasu bacci, wani yana ba da misali ya ce shi ya ɗauka a lahira yake, yana tsoro kafa, wai sai ji shi a ruwa a cikin ɗaki.
1 na daren nan, To hauya fa.
Sai ya ce to a wai ko lahira ne? To amma lahira ba a taɓa gane
Ba taɓa cewa da sai an je a ruwa ba. Magana ta gaskiya, wannan an samu tashin hankali Fi sabilillah.
To Hajiya, bari mu dan dakata a nan don mu je maudu'i na biyu, saboda lokacin yana hararan mu. Kila nan gaba za mu tattauna akan wancan batu na musamman da yake ɓaɓɓako dangantaka da ke tsakanin, ko ake tsammanin zai iya kasancewa tsakanin gwamnoni da majalisun ƙananan Wannan wani maudu'i ne na musamman Na zaman kansa.
Da ƙananan hukumomi. Gaskiya, na zaman kansa.
To jama'a masu kallon mu, bari mu dan shakata mu je mu dawo. Mun da an ce a sha ruwa a koma wasa, amma mun dawo aiki za mu koma don muna da ma'aikaciyar a nan majalisar.
Insha Allah.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka mata da ita, ko cikin waye ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka mata da ita, ko cikin waye ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na P&B daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake dawowa a cikin kashi na biyu na wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Madina Dauda na Dabo, wanda take mana bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi ambaliyar ruwa a Maiduguri da kuma sauran sassan ƙasar nan. Hakanan kuma shi kanshi wanda ya ba da gudunmawa, Usman ya kunji irin bayanin da ya yi, kuma za mu ci gaba da wani nau'in maudu'in wanda shi ma yana da muhimmancin gaske, shine sha'anin tsaro. Hajiya Madina Dauda, ganin askarawan Najeriya, ganin sojojin Najeriya, dama an sha gutsuru ba abin da mutane ba su faɗa ba, kuma wasu maganganun nan mutane suna da gaskiya, suna cewa ai ba a so a kawar da wannan 'yan ta'adda ne, a'a ai wasu na amfana ciki ko har da fararen hula. Ba zan ce ko akwai fararen hula gaba ɗaya ba ta, amma dai akwai wasu fararen hula wanda suna ake ce ma informa, su suke taimaka ma waɗannan. Har wasu ma suna ganin cewa inda ba don matsalar informa ba da shi wanda yake daji yana ba zai samu nasarar yin garkuwa da jama'a ba.
Kwarai kuwa, ni na yarda da haka wallahi.
To kin yarda da haka? To kina ganin cewa yanzu da ake samun nasara na ƙoƙarin kawar da 'yan ta'adda, kina ganin cewa kamar ana so a cire tsoron nan da yake zukatan jama'a kenan, wannan aiki da sojoji ke zai rage tsoron da jama'a ke da shi?
Eh to, magana ta gaskiya, zan yaba da irin yunkurin da jami'an tsaronmu suka fara yi cikin 'yan kwanakin nan. To in dai za a ɗore a hakan, to sai hankali ya kwanta.
A hakan, Kar a yi irin na lokacin farkon watanni 6 na Buhari aka samu sauƙi, na gaba kuma sai shi kenan.
A'a, aka ɗauka shi kenan. To da abu ya ɓarke kuma sai ba wanda ya iya tsayar da su.
Haka.
To magana ta gaskiya dai, wannan mataki da suka ɗauka na yanzu na yaba musu. To muna musu addu'a, muna fata na cewa su ci gaba da wannan aiki sosai yadda suka ƙudiri aniyan yi, kuma sun fara yi ɗin nan muna ganin alamu, to su ci gaba da yi. Ai a da can ba wai za a ce sun gaza ne ba. Ai saboda a'a Abdullahi, a'a, to in ma gazawa ai ba za a ce sojojin ne kaɗai suka gaza ba, har da shugabannin.
Ba su gaza ba? To aka ɗauki shekaru. To dawa dawa da mabiya, saboda informa yana
E, duka da mabiyan. Eh mana, yanzu ba a samu hakimai da sarakuna a cikin informa ba?
haka ne.
To abin da ya dace a yi kenan?
A'a.
Eh, to ɗazun nan na gama ɗora mana laifi mu 'yan ƙasa cewa muna gani muna ƙin faɗi.
To
Kuma wa ya kamata mu faɗa mawa ɗin?
kila saboda tsoro,
Hukuma. Tsoron me?
tsoron su 'yan ta'adda
Eh to don ta'addancin bai taɓi mutum ba ne yasa yake tsoron.
ko Allah shi ƙara kare mu.
A'a, yo fi sabilillahi. Amin. Yanzu waɗanda ake ɗiba waɗannan kuɗaɗe manya-manya da ake lissafin su, Abdullahi, maƙudan miliyoyin naira a wannan matsayi da gwamnati kanta fa cewa take fa asusunta yayi kaza, a'a an jima an samu kaza, a'a can an jima kaza sun fito, a'a wasu an raba kaza, an kai kaza, an yi wane ne, suke ba mu lissafin yadda suke karkasa kuɗaɗen da ake samu.
Kuɗaɗen.
Me yasa suke ba mu? Suna ba mu saboda ai mu san halin da ake ciki.
San halin da ake ciki ko?
To ana kukan yunwa, ana kukan talauci, ana kukan rashi, ana kukan tsadar
Rashin aikin yi, rayuwa gaba ɗaya kenan.
kayan masarufi ma gaba ɗaya. Kawai sai kuma sai a ɗebe 'ya'yan mutum bai ci ya ƙoshi ba, sai a ce ai sai ya ba da miliyan 50.
Kuma da waya ake amfani.
Da waya tun yaushe mun yi kukan zancen wayan nan.
To
Menene aikin da ba a yi daidai ba da ya sa wa'annan 'yan ta'addan har suke ma da ƙarfin hali da wani jin kansu su fito dandalin sada zumunta har su ɗauki kansu su saki?
kila akwai abin da suka taka. Sun san ba za a yi musu komai ba,
To me yasa ba za a musu koman ba?
saboda akwai son zuciya a cikin al'amari,
Inda son zuciya, mu ma dai mun gaza.
akwai ko ɓacin zuciya.
To yanzu saboda Allah da aka yi wannan zanga-zanga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, ai kowa ya girgiza.
Ƙwarai kuwa, da wanda ya shiga da wanda bai shiga ba, da wanda abin ya shafi da wanda abin bai shafe shi ba, kowa ɗanɗana kuɗansa.
Ba wai masha Allah. Yawwa, tunda a wasu jihohi ma an maida abin kaman irin abin da muke gani a fina-finan nan.
Kamar samfoshi, samfoti.
Samfoti da wasan kwaikwayo, 'yan mata sun zo sun ce mu aure muke so, mu aure muke so, mu aure muke so, a wa'annan kwanaki da aka yi zanga-zangan.
A sha a gina zanga-zanga. Su ba wannan ya ba zanga-zanga ya shafe su ba, aure shiga.
Ya dame su ba, eh, su aure suke so. Akwai kuma waɗanda suke cewa ai sauyin gwamnati ma.
A'a.
Ka gani, kowa yana da irin nashi abin da yake so ya faɗa a lokacin.
Haka.
To duk an faɗa. An ga motocin jami'an tsaro, an ga irin ɗan ƙoƙarin da suka yi don kada a ce sun musguna wa masu zanga-zanga. Haka ga yara sun hau wannan motar sojojin nan mai igwa da mai tayan kacan nan.
Eh. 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 Haka.
Yara sun hau suna ta tsalle-tsalle a ciki.
Haka.
To ni ban yaba da wannan ɓangaren ba. Ban yadda da in za a irin wannan zanga-zanga da ake so ya zama muhimmin abu da zai ja hankalin gwamnati, iyaye su bar 'ya'yansu ɗan shekara 10 zuwa 12 zuwa 13 kai 14 har 15
Eh. Mm. Har ma ƙasa da 10 an gani a wannan
a wurin. To ina amfanin shi?
Babu.
Kamata ya yi ɗa in wanda kake son ka fara horonsa da ƙoƙarin neman shi ma ya riƙa faɗin albarkacin bakinsa ne.
Mm. Mm.
To ka kwatanta da ya kai shekaru 18 tukuna mana.
Haka ne. Ya balaga, ya san abin da yake yi.
Ya balaga, shekarun da shi kanshi zai iya kaɗa ƙuri'a ma ya zaɓe.
Ƙwaƙwalwansa ta ginu. Mm.
To yana iya magana a saurare shi ma.
Haka.
Amma ɗan yaro, kaga yawancinsu ma ba riga a jikinsu ba, suka fita suka je suke wannan zanga-zanga.
Mm.
To a je zanga-zanga ce.
Haka ne. To wannan za ki iya danganta shi daga irin ya ƙananan yaran da ake ba su bindiga a tura su a matsayin masu 'yan ta'adda?
To ai 'yan ta'addan ai suna son ne a riƙa sauraren su.
Shi yasa suke aikawa.
Eh, yasa in suka ɗebe yara suke sa yara a cikin wannan mugun hali. Ka gani su ma kansu abin ya dame su, su ai su ma ɗin 'ya'ya ne daga gidan iyaye suka fito.
Haka.
To suna nema ba su kaɗai za su lalace ba.
A mutu har liman kenan.
Eh, har liman.
Asha.
Yawwa.
To wa zai ja sallah?
To ai kuma saboda Allah irin wannan abun, Abdullahi, gaskiya abu ne da ya kamata a duba da idon basira.
Eh. Eh.
Manya su yi yunƙuri su zo su haɗa kai a cire siyasa a cikin waɗannan al'amuran.
To. Eh. To Hajiya, kwanan nan muka ga wani rahoto ya fito, rahoton tsohon rahoto ne, an kakkaɓe shi an fito ana yaɗa shi a jarida. Na san kin ɗan karanta shi ko da yana da tsawo, yana da yawa, kamar littafi guda ne.
Eh, karanta kaɗan. Akwai tsawo.
To me kika fahimta ke a fahimtanki?
Eh wallahi. To kai yanzu kaga kenan kana nema mu ɗan tona abubuwan da muke yi a ɓoye a matsayin
Eh, to ai ba na sirri ba ne tunda ya shiga social media, ya shiga zaɓen shafukan zamani.
a matsayin mu na 'yan jaridu.
Eh, ya kamata a ce shin kina ganin hakan yayi daidai da aka fito da wannan rahoto?
A daidai wannan lokaci bai daidai ba gaskiya.
Me dalilin ki, Hajiya?
A dalili na shine ai ana nema hankalin mutane ya kwanta ne. A samu a sha eh a samu a shawo kan matsalar tsaron a magance ta.
Kar a tayar musu da hankali. Mm.
Yanzu saboda Allah da sojojinmu yanzu suka yi yunƙuri suka cimma wannan nasara da aka kakkashe wasu gaggagaggan 'yan ta'addan nan, kai baka ji daɗi ba?
Mm. Mm. A ƙwarai, abun da kowa dama yake sa ran tsammani ya samu ne.
Yawwa.
Sai gashi ya faru.
To shekaru 13 da muke fama da wannan sha'anin.
18 ma za ki haɗa har da Boko Haram na arewa maso gabas.
To yanzu dukkan waɗannan shekaru,
Mm.
Alhaji Abdullahi, zuwa yau inda sojojin nan sun yi irin wannan yunƙurin da suka yi, ai kaga da ƙila yanzu wani zance ake yi komai ya lafa.
Mm. Haka ne, haka ne.
Eh, kila sai a daɗe watanni 2, 3, 4 ba a ji labarin wani abu ya faru ko an sace mutane an ce dole ne su ba da kuɗi maƙudai da babu kuɗin ba.
Haka ne. Mm. Kin ga wai ana fa ƙiyasta cewa aƙalla mutane 6,300 da ɗoriya suka rasa rayukansu a sanadiyar hare-haren 'yan ta'addanci.
Saboda Allah. Cikin watanni 6 ko 7 ko 6,000 fa.
Yi, yi, eh, 6,300.
To yanzu saboda Allah wannan da me ya kama, Alhaji Abdullahi?
Eh,
Kada ma a yi mana lissafin shekarun nan da na lissafa.
eh, 18 da suka wuce.
Eh.
Kar a yi lissafin kuɗin da aka bayar kuɗin fansa sama da biliyan 2. Kar a yi lissafi.
Ta san mama biliyan 3.
Eh, kar a yi lissafin matan da aka bari babu mazaje. Wanda suka zamanto sun shiga wani hali na ƙaƙanikayi.
Eh, ga ba mazan.
Eh, kar a shiga cikin waɗanda suka zama marayu wajen yau ba maza.
Eh, ga ba mazan. Ga ba 'ya'yan.
Shine, shine.
Ka gani? To yanzu ai
Kar a yi amfani ne, kar ma a ji irin ya ƙananan yara wajen 25,000 da ɗoriya su ma da suka rasa iyayensu.
to ai nan ne matsalar take. Wa'annan idan suka tashi ya zuwa yanzu, Alhaji Abdullahi, ai ba ƙaramin abu ba ne a wannan ƙasa a ce matasa masu yan wannan sun tashi a wargaje, yana shafan ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu.
Mm. Mm. Da tunaninsu. Kuma suna ganin kaman eh, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Wasu zuciyarsu dafewa fa za ta yi. Kisa ba wani abu ba ne zai zama a wurinsu.
Mm. To ai shi mm.
Ba tausayi.
To saboda haka hukuma ce, dole ne a kuka da hukuma. Hukuma ta yi ƙoƙari ne yanzu ta yunƙura inda aka tsugunar da su ɗin, wani irin faɗakarwa za a riƙa musu a kullum.
Haka.
Kuma kada a bar su da yunwa.
Su to nakan ga wasu eh nakan ga nakan
A matsugunan nan kada a bar su da yunwa, Alhaji Abdullahi. Aka bar su da yunwa kuma an ce su fita su bazama ne.
eh, ƙwarai haka ne.
Kada a bar su da yunwa. Ai ƙoƙari duk abin da za a yi ya zamana cewa ana da abin da za a ci.
Haka ne.
Ana da abin da za a sha.
Na ga kaman wani a jihar Sokoto tun 'yan shekarun baya, wani attajiri ya ɗebo mutane a ƙananan yara irin marayu ɗin ya ilmantar da su.
Eh, haka.
Kwanan nan ma na ga wani shugaban coci a jihar Benue shi ma ya je irin wannan.
Haka, haka. Shi ma ya yi wannan. To a'a, in aka da yawa sun yi wannan fa. Yara daga matsugunai na Borno da yawa yanzu za ka tsinci wasu a jihar su Edo, su jihar Bayelsa, su wani
Suna kwasan suna tafiya da su.
sun kwashe su sun tafi da su, sun je sun tsugunar da su, sun samo musu makarantun da za su yi karatu, sun samo duk abin da kake tsammani za a samu.
Eh. Eh.
To amma ai ba haka aka so ba.
Haka ne, wai a yi da mutum ya ji.
Ƙadin ya ji, to wanda ka zaɓa kenan, bari a bar shi a haka, a yi da mutum ya ji, to ba haka aka so ba.
Eh. Eh.
Ai ni shawarar da zan bayar kamar yadda nake bayarwa a kullum shine in aka yi wa'annan matsugunan, kada a ban mutane haka kara zube. Fi sabili.
IDPs kenan.
Eh, kada a bar su kara zube.
Irin da ake zaune 'yan gudun hijira kenan.
A'a, to ka gaya mun. An samo wurare da aka ce ku zo ku zauna, kun kai wajen 2,000 a zaune a ɓangare guda, da 'yan gidaje da aka yi wa rumfuna da wane ne, akwai inda za ku ɗan yi abinci, akwai inda za ku samu ruwan sha, akwai inda za ku yi wane ne, akwai inda za duk wannan.
Haka. Eh.
To a keɓe sun in an yi hakan, kaga dai maganar farko da na yi shine kada a bar su da yunwa.
Haka ne.
Idan aka bar su da yunwa, yaran nan ƙara bazama za su yi.
Haka.
In suka tafi dajin nan, to kaga kenan ba za a samu sauƙin ta'addanci ba. Can za su je su samu shugabannin su sake koya musu yadda za su shiga wannan abu. Ɗan yaro ɗan shekara 10 ya kwance bindiga ya mere haɗa maka. Ai ba abin tsoron da ya kai wannan.
Haka.
Saboda haka hukumomi dai kuma ƙalubale gare ku.
To Hajiya, da ƙarshe akan wannan ta'addanci da ake ƙoƙarin kawowa, su kansu 'yan ta'addan nan na gama wasu suna ɗan ba da kai suna nadama, tunda wasu kila an tilasta su ne, ba wai shugabanninsu ba, waɗanda aka tilasta.
Abdullahi.
Kin san akwai lokacin da za a je a samu mutum bafulatani a riga a ce ko dai ya ba da shanu kaza ko kuma ya ba da yara kaza a shiga da su dajin na wannan ma. To kin ga wannan dole tilasta mishi aka yi. In bai bayar ba kuma za a dawo a ɗauki ransa ko kuma a ɗauki dukiyansa da sauransu. Shi
Ka gani ni ban yadda da wannan tuban ba fa.
Tuban mazuru ne?
Eh.
Dalili?
To wane irin tuba ne wannan? To tuban nan da suka tuban guda nawa ne ka ji cewa sun tuban da aka tsugunar da su suka shiga mutane?
Suka sake fita?
A'a, guda nawa suka shiga mutane suka sake botsalewa suka koma kuma aka dawo ana ɗan tada 'yan bama-bamai a unguwanni.
Eh. Kin san lokacin da suke aikata wannan ɓarna ko aikin asha, za ga cewa sai su an ba su abubuwan shaye maye sun gusar da hankali.
To ehe,
Kaga kenan suna aikata abun ba a kan hankali, ba da hankalinsu ba.
aje kaga ka faɗi ɗaya kenan yanzu. To sun yi wannan abun ba a hankalinsu ba, to tubarsu ce za ta zama ta ƙwarai?
A ai wai sai abin ta sake, sun ta sake su kila, eh, ta fita.
Ana sa rai cewa abin ya warke? Ni ba na yarda da wannan tubar gaskiya.
Tuba mazuru ne.
Kamata ni dai a wuri na gaskiya ban yarda da tubar ba. A je a tsugunar da su su kansu su ma masu 'yan ta'addan da aka kamo ɗin.
To.
Su nasu wurin da za a tsugunar da su daban yake da waɗanda suka rasa mazaje, suka rasa 'ya'yan da suka rasa iyaye.
Eh.
Wurin tsugunar da su daban ne. Su waɗannan 'yan a'a yo kuma in dai an ce za a yi shari'a sai an dawo da kawunan su gida, ba shaye-shayen, an tsabtace tunaninsu.
Kafin a yi musu shari'a kenan. Eh. To sai a kai su mashari'anta a hukunta su kan laifukan da ake tuhumar su da shi.
To yanzu in ka hukunta sun ma sai fa ka kawo gaskiyar dalilin hukuncin da laifukan da suka yi, ka kawo shaida da za a gaskata cewa eh sun yi wannan laifin. Yawancinsu ai suna faɗi da bakinsu ne cewa eh ni ɗin nan gaskiya ba zan iya kimanta yawan mutanen da na kashe ba, amma na kashe ƙila sama da 20.
Haka ne. A sha.
Misali. To kaga da kanshi ya amsa laifi.
To Hajiya, da ƙarshe na ga lokacin na
Ya kashe mutum
waɗanda wasu da ake tuhumar su suna da hannu, ko daga cikin al'umma talakawa ko daga cikin
To wa'annan ne ya kamata a kai su.
Ko daga cikin, amma sun fito suna cewa in akwai shaida, na jikin maganar shaida, su ma sun ce in akwai shaida a gabatar domin a tabbatar cewa
To to so tarin yawa ai ana samun shaidar ne inda suka je suka kai maganar ne ake tona cewa su suka kawo. To za su karyata ne a wannan? Kamar irin hakiman da aka same su suna musayar kuɗi, suna lissafin ga yadda zan maka kaza yadda zaka kawo, ko ga makamai wuri kaza zan miƙa maka AK-47 guda uku zaka bani 800,000, ko kuma a'a zaka bani miliyan 2.
Eh to wannan aiki ga duk ku ne yan jaridu kuke ba, tunda ba ku ne za ku ce ku ba da shaidan ba.
A to mu da muka gani, in kuma aka faɗa muka samu dahir cewa eh mun ji muryar mutum ya faɗi. Yanzu fa zamani ne na na'ura fa, Abdullahi.
Haka.
Abu ne mai wuya yanzu, ba gani da kai ba muna ta wannan tattaunawa a majalisar 'yan jaridu, yana nan wasu kuma za su kalla.
Haka.
To ai hanya ce gaba ɗaya na tabbatar da gaskiyar al'amari.
Haka ne.
To in har an gano eh to a hukunta su.
cewa suna da hannun,
Wallahi ni ban ƙi a hukunta ba.
Suna ma kalubalantar duk wanda ya ce suna da hannu akan wannan aiki, to su kawo shaidu da yake zai nuna cewa suna da hannu.
To da kansu suke faɗin sun kashe mutum. Ka dubi kamar
Ana nufin waɗanda ake tuhuma suna taimaka musu, ko daga cikin gwamnati ko hukumi ko jami'an tsaro da sauran wasu sun fara fitowa, ko 'yan siyasa sun fara fitowa suna ce in dai mutum yana da hujja to ya gabatar.
Eh to wanda yake da hujja, yanzu in a gidanmu aka samu mutum ɗaya wanda ya riƙa yin wannan abun, a ce kuma hakimi ne, kuma mun san yayin, ko ɗan siyasa ne, sai in ki faɗi?
ko ɗan siyasa ne,
Zan faɗa cewa wane yayi a gidanmu.
To
kuma na je na tona shi sai ya Musa. Ai shi sa ake da whistle blowers.
Haka.
Ko masu kururuwa cewa abu kaza ya faru. To ana zuwa in ka je ka ba da labarin abu kaza ya faru, ba tona asirin ka za a yi ba, ka faɗa. Za ka faɗi lokacin da za a je a nemi mutumin da ka ce ya ce ko ya yi kaza ɗin, a bincike a hankali, ana tambaya a cikin unguwa da gida har a gano mutumin da ya yi wannan abu. In aka gaskata maganar ka shikenan a hukunta shi.
Haka. Hajiya Madina Dauda na Dabo, kin ɗauko magana turen-turen, amma kin san wannan batu na waɗanda ake tuhuma suna da hannu yana da tsawo, Kuma sannan akwai rahoton kwamitin nan da ya fara shi yawo a shafukan jaridun sada zumunta.
sarƙaƙiya da kuma tsawo.
In muka yi nazarin sosai za mu sake gayyatan ki, ki zo ki ciki ɗora inda ka To masu kallon mu a gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja, nan ya kamata mu dakata da wannan shiri.
mu ɗora a inda muka tsaya.
A matsayin babban bakuwar tamu a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida, 'yar jarida Hajiya Madina Dabo na Dabo, Hajiya Madina Dauda na Dabo, wanda ta bada gudunmuwar 100% kuma muka yi fatan cewa za ta dawo, kuma ta yi alkawarin za ta dawo. Ina jin wannan alkawari ne ka ɗauka.
Insha Allah.
To insha Allah ku saurare mu nan gaba, za mu sake gayyato ta domin mu sake mu ci gaba da tattaunawa inda muka tsaya, musamman akan wannan rahoto, domin mu tauna mu taune mu zakulo waɗanda suke da laifi ko waɗanda ba su da shi, domin al'umman ƙasar nan su sani kuma su san abin da za su ɗauka. Muna fata dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali a ko ina yake faruwa a cikin ƙasar haihuwar mu Najeriya. A madadin Madina Dauda na Dabo da hukumar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.